بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Insan. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 2. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da halittar ɗan adam da abin da aka halicci ɗan adam da shi. Inna khalaqana al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Allah ya ce mun halicci ɗan adam daga wani ruwa na maniyi garwayayye, ruwan namiji da ruwan mace, nabtalihi, Allah ya ce don mu jarabce shi, faja'alnahu sami'an basira. Allah ya ce muka sanya ɗan adam mai ji, ɗan adam mai gani. Yana daga cikin ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala shine yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da kai, ya halicce ka ba tare da an shawarce ka ba, ya cika ni'imomi a gare ka ba tare da addu'a kai a baka waɗannan ni'imomin ba. Ba roƙon Allah kai ya sa maka gani ya sa maka gani ba, ba roƙon Allah kai ya sa maka ji ya sa maka ji ba, ba roƙon Allah kai a sa maka harshe da labba ba aka sa maka harshe da labba, ba roƙon Allah kai a sa maka waɗannan ɓangarori na jikinka kafin aka sa maka ba. Wannan falala ce, cikar kamala ce irin ta Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin ni'imar da bawa bayi da hannu a ciki ta gaba ko ta baya, shine halittarsa. Yadda ka ganka da kunnuwanka da hannayenka da yatsunka, haka mahaifiyarka ma ta ganka. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha.
Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir.
Walillahi mulku samawati wal ardi, na ga Allah shi kaɗansa mulkin samai da ƙasai. Duk abu in a ƙasa yake ko a sama yake, kana buƙatar abun ka nema abun Allah. Abun da ke sammai da abin da ke ƙasai duka mallakar Allah ne. Ya khuluqu ma yasha'u, Allah shi yake halittar abin da ya ga dama. Ya habu liman yasha'u inathan, Allah yana ba da haihuwar ‘ya'ya mata zalla ma wadda ya so, wa ya habu liman ya sha'u dhukur, yakan ba da ‘ya'ya maza zalla ma wadda ya so.
Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa, ko ya garwaya ma wadda yake so maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, in ya ga dama kuma ya bar mutum baya aihuwa. Innahu alimun qadir. Hikima ce ta Allah yayi ka namiji, inda ya ga dama da mace yayi ka. Matarka hikima ce ta Allah yayi ta mace, inda ya ga dama da namiji yayi ta. To wajen ayi ka namiji ko mace baka da hannu a ciki. A yi ta mace ko namiji ba ta da hannu a ciki. Allah da ya tsara hakan, ya zartas da hakan, kuma sai ya ba wa mutum yanayin da zai karɓi wannan tsari. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce to ya yi haka don ya jarabci bawa da umarni da hani, yi na yi bari na bari, yi na yi bari na bari. Idan Ubangiji ya umarce ka, ka saba umarnin. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi maka umarni, ka saba umarnin, to ka faɗi a jarrabawanka. Idan ka siffanta da abin da aka umarce ka da shi, to ka ci jarrabawa. Duk abin da za a tsaida mu a mana hisabi a kai na alaƙa da abin da muka yi. An ce ma kar ka yi, ka yi, ko an ce ka yi, ka ƙi. Wani an ce ya yi, ya yi, an ce ya bari, ya bari, ya ci jarrabawa. To Allah sai ya sanya wa bawa ji, ya sanya mishi gani. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Allah ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah shine ya fito da ku duniya daga cikin mahaifanku. La ta'lamuna shay'a. Allah ce ba ku san komai ba. Lokacin da aka haifi mutum, inda za a kira sunansa ba zai amsa ba. Inda gobara zai tashi a gidansu, Allah ya sauwaƙe, ba zai iya fidda kansa. Wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara. Allah ya sanya muku ji, ya sanya muku gani, la'allakum tashkurun. Allah ce domin ku yi godiya ma Allah. Abinda bawa kawai zai yi shine ya gode ma Allah akan ni'imomin da Allah ya mishi. To yau za mu tashi a farkon aya ta 3, Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Allah ya ce inna hadainahu sabila. Allah ya ce mun shiryas da ɗan adam, mun nusar da shi hanya ta gari. In ma shakiran, in ya ga dama ya gode ma Allah, wa in ma kafura, in ya ga dama ya butulce ma Allah. Bayan ka zo duniya ga ka kana rayuwa, Allah sai ya tada manzanni on and on. Thumma arsalna rusulana tatara.
ثم أرسلنا رسلنا تترى.
Allah ya ce haka muka yi ta aiko manzo, wannan na tafiya, wannan ya zo, wannan na mutuwa, wannan ya zo. Allah don me kake aiko su? Ce don su nuna wa mutane hanyar da za su bi na alkhairi, inda ba za ka ratse ba, inda ba za ka fada cikin halaka ba a duniyarka, inda ba za ka fada halaka ba a cikin lahirarka. Inna hadainahu sabila. Allah ya ce mun shiryas da ɗan adam zuwa ga tafarki nagartacce. Shiryaswa akwai hidayatul tawfiq, akwai hidayatul irshad. Akwai shiryaswa na amma gamdakatar da shiriya, ka dace ka dace, wannan ba mai yin ta in ba Allah. Allah kaɗai ke. Wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idhnillah.
وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله.
Ba wadda ya isa ya bugi ƙirji ya yi imani in ba Allah, in ba da izinin Allah ba. To amma akwai hidayatul irshad, shine wadda annabawa da manzanni suke zuwa suke a shiryas da mutum, ga hanyar da zaka bi, ga hanyar da zaka bi, kar ka bi hanya kaza, kar ka bi hanya kaza. Ana ce mishi hidayatul irshad, wato a shiryas da mutum zuwa ga abin da shine daidai. Mun fahimta ko? Shine ma'anar wa hadainahu najdain. Allah ce dan adam mun nusar da shi hanyoyi biyu, mun nuna mai hanyar alkhairi, muka kwadaitar da shi bin hanyar alkhairi, mun nuna mishi hanyar sharri, Allah ya ce muka tsoratar da shi daga bin hanyar sharri. Shine Allah ya faɗa game da samudawa, wa amma samudu fahadainahum.
وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون.
Wa amma samudu, Allah ya ce amma samudawa, fahadainahum, Allah ya ce mun shiryas da su, ma'ana mun musu bayanin hanyar shiriya. Fastahabbul ama alal huda, Allah ce sai suka zaɓi makanta akan shiriya, suka zaɓi kin bin Allah akan da'a ma Allah. To wannan shiriya ta bayani ita ce Allah ya ce inna hadainahu sabil. Amma ta gamdakatar a datar da mutum shine Allah ya ce wa annabi innaka la tahdi man ahbabta.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Innaka la tahdi man ahbabta, Allah ya ce kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baka shiryas da wanda kake so. Mun fahimta? Zuwa ga hanya madaidaiciya. Kai ne za ka yi gamdakatar inda abun a hannunsa yake, abin da ba haka ba a hannun Allah yake. Innaka la tahdi man ahbabta, kai ba za ka iya shiryas da wadda kake so ba, walakin Allah ya hadi man yasha, Allah shi ke shiryas da wanda yake so. To can kuma da ya ce wa annabi wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, nan kuma hidayatul irshad. Wa hadainahu najdain, mun shiryas da shi hanyoyi guda biyu, mun nuna mishi ga hanya kaza ga hanya kaza. A nan sai Allah ya ce inna hadainahu sabila, mun yi bayani ma ɗan adam hanyar shiriya, ga hanyar da zai bi ya tsira, ga inda in ya bi ya dace da duniya ya dace da lahira. In ma shakiran, Allah ya ce in ya ga dama ya mana godiya, wa in ma kafura, Allah ya ce in ya ga dama ya mana butulci. Godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala akan ni'imomi da ya ni'imtar ma bayi su shine kadai abin da za ka yi ka sauke nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora maka. Duk wata ni'ima da Allah ya ni'imtar da ita a kanka, to abin da Allah ke buƙata abinka shine ka yi godiya ma Allah. Godiya ma Allah shine yarda wannan ni'imar ba za ta taɓa zuwa daga wajen wani ba in ba Allah ba. Domin malamai suka ce godiya ma Allah yana da manyan rukunai guda uku. Rukunin farko, duk abin da Allah ya ni'imtar da kai shi na ni'ima, to ka ji a zuciyarka ka ƙudurce ya zama aƙidarka wannan abun daga wajen Allah ne. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah.
وما بكم من نعمة فمن الله.
Duk abin da ke tattare da ku na ni'ima, Allah ya ce wallahi daga Allah yake. Lokacin da ka sayi mota, ni'ima ce ta Allah. Lokacin da ka sayi gida, kar ka ɗauka adashi ne. Sai ka samu uban adashin shi bai da gida. Ni'ima ce ta Allah. Lokacin da ka mallaki abin da ka mallaka, wa ma bikum min ni'matin, duk abin da ke tattare da ku na ni'ima, Allah ce fa min Allah, daga Allah ne. To yana daga cikin rukuni na godiya ma Allah, ka ji maranka duk abin da Allah ya maka na ni'ima daga wajensa ne. Wannan zai sa ba za ka walakanta wani ba, ba za ka tozarta wani ba, don ka san baiwa ce da Allah ya maka. Na biyu shine ka faɗa da bakinka Allah ya maka ni'ima. Shine ma'anar fa amma bi ni'imati rabbika fa haddith. An yi noma, an yi nasara, sai ka ce alhamdulillah, damina bana ta yi kyau. To kai godiya ma Allah. Alhamdulillah, ina gane karatu. Amma sai ya zama na masifar ka ce kawai ake ji, amma ba za ka iya gaya wa ko masoyinka alkhairi da ni'ima da Allah ya maka ba. Ni'imomi ya halatta a faɗe su a babi na tahaddus bi ni'imatillah. Annabi yakan ce ana sayyidu waladi adam wala fakar, ni ne shugaban 'ya'yan Adamu kakaf. Annabi ya ce amma ba alfahari nake. Na uku shine ni'imar ka sarrafa ta ka taimaka ma addinin Allah. Ka tabbatar ni'imar nan daga Allah ce, ka kuma yi ikirari Allah ya maka ni'ima. To rukuni na uku shine ni'imar ka sarrafa ta wajen aiki ma addinin Allah, ko ka sarrafa ta wajen taimakawa bayan Allah. Kar Allah ya maka wata ni'ima ka zama kai kaɗai kake amfanar wannan ni'imar. Bai zama ka yi godiya ma Allah ba. Jama'a muna fahimta? Bai zama ka yi godiya ma Allah ba. Idan dukiya ce, dukiyar ka yi aiki da ita wajen gina addinin Allah, ka yi aiki da ita wajen gina bayin Allah, to ka yi godiya ma Allah. Idan ilimi ne, a karantas da mutane addinin Allah, a kira mutane zuwa ga Allah, ka yi godiya ma Allah. Duk ni'imar da Allah ya maka, ana so ka sarrafa wannan ni'imar wajen ciyar da addinin musulunci gaba, wajen ba da gudumawarka wa addini da wannan baiwa ko ni'ima da Allah ya maka. Shine godiya ma Allah. Allah ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. In mutum ya ga dama yayi godiya inji Allah, in ya ga dama ya butulce ya kafirce inji Allah. Godiya shine mafita, butulce ba Allah halaka ce. Akwai kissar waɗannan mutane guda uku. Inna thalathatan min bani Isra'il, abras, aqra, a'ama, fa arada Allah an yabtaliyahu. Annabi ya ba da labarin waɗansu mutane uku cikin banu Isra'il. Akwai wanda yake da ciwon barsu a cikinsu, kamar kuturta haka, jikin na tsagewa yana fashewa, ko kuma jikin yakan yi fari kamar alamar kuturta. Akwai mai kora, mai koɗaɗɗen kai, gashi baya zama, yadda kora ke kaɗe kan mutum haka kan yake, baya jin daɗin rayuwa. Hakan yasa mutane suna kyamansa. Akwai makaho. Waɗannan mutane guda uku Allah sai tashi musu jarrabawa. Haka Allah yake. Fa ba'atha Allahu ilaihim malakan, Allah sai tura musu wani mala'ika ya musu jarrabawa. Fa'atal abras, wannan mala'ika sai ya tafi wajen wannan mai ciwon barsu. Fakada sai ya ce mishi, ayyu shay'in ahabbu ilaik? Malam, me kafi so a rayuwarka? Me kake so? Meye babban bukatarka a rayuwar duniya? Kada sai ce mishi, allaunul hasan wal jildul hasan. Yace na ga kala na ta yi kyau, wannan fari-fari na barsu ya gushe ga barina. Wal jildul hasan, na ga fata ta ta yi kyau, ba ta fashewa, ba ta tsagewa, ba ta ruwa. Ba ya faɗi bukatarsa irin abin da yake shine damuwarsa ba. Wa yadhhabu anni ma qad qadira niyan nas, wannan abin da mutane suke kyamata din ya gushe ga barina. Fa masahu, wannan mala'ikan sai ya shafi jikinsa. Fa dhahaba anhu qadru, sai jikin ya canza, kala ta canza, fata ta canza, ya dawo dirarren mutum gwargwadon abin da ya roka. Fakala sai ce mishi, ayyul mali ahabbu ilayk, dukiya wace iri kake so a baka? Kala sai ce al-ibl, a bar raƙuma. Sai aka ba shi raƙuman masu tsoffin ciki, wadi guda, iya kallonka iya abin da za ka gani. Wa'atar akra, sai ya zo wajen shi wannan mai matsalan kora ne. Ayyu shay'in ahabbu ilayka, ya ce mishi me kake buƙata? Yace sha'arun hasan, gashi mai kyau. Kaga kowa ai ko addu'a ne matsalar sai yake roƙa. Wa yadhhabu anni ma qad qadirani annas, wannan abun da mutane suke kyamana a kansa ya gushe ya bar ni. Fa masahu, shi ma ya shafe shi, aka ba shi gashi mai kyau. Ayyul mali ahabbu ilayk, dukiya wace irin dukiya kake so? Yace a bashi shanu.
Aka ba shi shanu masu tsoffin ciki, shi ma wadi guda. Wa atal a'ma, ya je ya samu makaho. Ayu shay'in ahabbu ilayk? Yace mishi, malam, me buƙatar ka a rayuwa? Yace an yarudda Allahu ilayya basari. Inda so samu ne, ina so Allah ya mayar mun da gani na. Fa ubsira nas, ni ma in dinga ganin mutane suna gani. Ya shafe shi, ido ya buɗe. Wace irin dukiya kake so? Ya ce awaki nake so. Aka bashi masu ‘ya'ya. Annabi ya ce wancan gagarke malala na raƙuma, wannan na shanu, wannan na awaki. Kowa ya yi arziki, ya wadatu. To bayan wani lokaci Allah sai turo mala'ikan, ya ce to je musu jarrabawa. Sai ya taho wajen mai ciwon barsuna, ya ce mishi rajulun miskin wa ibn sabil qad inqata'at bi al-hibal fi safari. Ya ce mishi, yalla ni fakiri ne, talaka, bani da shi, guzirina, ni kuma matafiyi ne, guzirina ya yanki, ba hanyar da zan bi na iya isa cikin gidana wajen iyalaina. Fala balaga liyal yawma illa billahi thumma bika. Ba ni da hanyar da zan yi arba da iyalaina in ba da taimakon Allah ba da abin da za ka ɗan san mini. As'aluka billazi a'taka al-lawn al-hasan wal jild al-hasan wal mal ba'iran ataballagu bi ataballagu alai. Yace ina gama ka da Allah wanda ya baka kyakkyawar fata, ya canza maka launi, ya maka arziki, ka taimaken da raƙuma guda ɗaya wadda zan hau in koma gida. Kala sai ya ce mishi alhuququ kathir. Ce malam, kai haƙuri, matsalolin suna da yawa. Eh, matsalolin suna da yawa. Ya faɗi. Wannan mala'ika sai ya ce mishi, amma yalla ɓoye, kamar fa na gane ka, kai ma da ba iri na ba ne, Allah ya warkas da kai ya baka wannan tarin dukiya. Kala sai ya ce mishi, innama warithtu hadal mal kabiran an kabir. Ya ce mishi wannan kuɗin gada ne tun kakannina, haka gidanmu muke. Eh. Kala sai ya ce mishi, fa in kunta kadiban fa sayyaraka Allahu ila ma kunt. Yace idan ƙarya kan Allah ya mai da kai yadda kake da. Sai ya wuce, sai ya taho gidan wannan mai kora ɗin. Shi ma ya same shi, ya mishi bayani irin wannan bayani. Shi ma ya ce mishi alhuququ kathir. Ce gaskiya damuwoyi sun yi yawa, wadda inda za a ce ya faɗi adadin shanunsa, shi ma bai san su ba. Ya ce matsaloli sun yi yawa. Ya ce amma yalla ɓoye, kamar fa na gane ka, kai ma da kamar irinmu ne, Allah ya baka lafiya kuma Allah ya baka wadata. Sai ya ce a'a, dukiya ta gada ne tun daga kaka kaka kakanni na. Ya ce to in ƙarya kai, Allah ya mai da kai yadda kake da. Wa atal a'ma, sai ya zo wajen makaho. Fakala ya ce mishi rajulun miskin wa ibn sabil, ni matafiyi ne miskini, qad inqata'at bi al-hibal fi safari, guziri na ya kare. Fala balaga li al-yawm illa billahi thumma bika. Ba ni da hanyar da zan isa zuwa wajen iyalaina in ba da taimakon Allah ba, sannan da ɗan abin da za ka san mini. As'aluka billazi radda alaikal basar. Ina gama ka da wadda ya mayar ma da ganinka. Shatar, ka taimaka min da akuya ɗaya a taballaku biha.
Na samu na sayar, na ƙara guziri, in ƙara sa gida. Kada sai ce mishi kad kuntu a'ama faraddallahu ilayya basari. Ya ce mishi Allahu akbar, haka Allah yake so, haka Allah yake so. Ya ce mishi gaskiya ne, ni da makaho ne, ni ma Allah ya mayar mun da ganina, wa agnani, ya wadata ni.
Allahu akbar.
Fa wallahi, ya ce na rantse da Allah, la ajhaduka bi shay'in aqastahu lillah fa kuz ma shi'ta wa da'a ma shi'ta. Ya ce ga nan awakin ni ma ban san yawansu ba. Ya ce wallahi na rantse da Allah ba zan kuntata maka ba, ba zan ji zafi ba, duk abin da ka ɗiba a garken awakin nan da sunan Allah. Ai cewa kai na baka don Allah da ya mayar mun da gani, ai ka gama magana.
Allahu akbar.
Ya ce ai ka gama ni da wadda ya mun komai. Ya ce ka je ga sunan, raina ba zai ɓaci ba, karka damu, ɗibi duk abin da ya maka, ka bar abin da ya maka. Ya ce ka riƙe dukiyar ka, dama jarrabawa ce. To wannan shine godiya ma Allah. Wannan shine godiya ma Allah. Wannan godiya da ya yi ma Allah, ai ya ci jarrabawarsa, ya ci jarrabawarsa. Abinda ya kada Ƙaruna shi ma a jarrabawansa, daga cikin abin da ya kada shi, nasiha mutanensa suka mishi, domin dama yana tare da Annabi Musa da mutanensa.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Qala innama utituhu ala ilmin indi.
قال إنما أوتيته على علم عندي. أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
To lokacin da Ƙaruna ya fara kangarewa wa Annabi Musa da mutanensa, to sai aka samu bayin Allah waɗanda ake tare, waɗanda suka yi imani da Allah, suka ce kar mu bar shi kara zube, mu je mu yi mishi nasiha. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, suka ce mishi Ƙaruna, da wannan abin da Allah ya baka na arziki malala, ka nemi gidan lahira, ka nemi gidan lahira. Yalla koyi, ka nemi gidan lahira, ka nemi gidan lahira. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya, kuma kar ka manta da rabonka na rayuwar duniya. Ba muna nufin ka ɗauki dukiyarka duka ka yi ta ciyarwa kawai don ka tura su lahira ba, a'a, ka yi bukatar ka na rayuwar duniya. Wa ahsin, ka kyautata wa bayin Allah, kama ahsana Allahu ilaika, kamar yadda Allah ya kyautata maka. Wala tabghil fasada fil ard, kar ka yi amfani da dukiyarka wajen samar da barna a bayan ƙasa. E ba ku ganin da yawa waɗanda aka ba su dukiyar, idan mutum ya rasa abin da zai yi da dukiyar, sai ya zo ya gina muku sinima ko wani wajen da za a dinga zuwa ana fati, ana event na sabon Allah. Haka ne ko ba ka ba? Mutum zai iya gini waje ne na sabon Allah, irin ginin bai gina wa Allah masallaci irin wannan ginin ba.
Allahu akbar.
Wala tabgil fasada fil ard, suka ce kar ka yi amfani da dukiyarka wajen samar da barna a bayan ƙasa.
Inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Allah bai son masu barna. In kai haka Allah zai ƙi ka. Qala, sai ya ce musu, innama utituhu ala ilmin indi.
Allahu Akbar.
Na ji kun fara ce mini wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, na nemi gidan lahira da abin da Allah ya bani. Ya ce musu innama utituhu ala ilmin indi, gogewa na ne akan harkar neman kuɗi ne yasa in nemi kuɗi.
Allahu Akbar.
Ka san wani in yana da dukiya ko wadata gani yake talakawa kamar wawaye ne, wautansu ne yasa su ba su yi kuɗi ba.
Allahu Akbar.
Haka ne. Akwai wanda yake ganin shi in yana da wadata yana ganin kamar wautar ka ce ta sa kai baka yi arziki ba, inda ka yi irin abun da ya yi da ka yi arziki. Haka lissafin yake? Ba haka yake ba, ba haka ba ne ba. Kala sai ce musu innama utitu ala ilmin indi, kuɗi na sanin harkokin shige da fice, tattalin arziki, tanadi da tattali ya sa ni na samu kuɗi na. Ba yana kore a jingina mishi waccar maganan ba, ya ci jarrabawa? Bai ci ba. To haka waɗannan guda biyu su ma suka faɗi a wannan jarrabawa. Godiya ma Allah akan dukiya shine sarrafa dukiyar ta yadda za ta amfani addinin Allah kuma ta amfani bayan Allah. Jama'a mun fahimta? Godiya ma Allah akan mulki shine adalci ma waɗanda kake mulka. Shine kai godiya ma Allah. Idan jiha ce za ka samu tana da mutum miliyan 5 ko 7 ko 10, a ce kai kaɗai kai ne gwamnansu. Ilimi ka fi su?
Ina.
Buɗe ido ka fi su?
Ina.
Ƙarfi ka fi su?
Ina.
Kuɗi ka fi su?
Ina.
Godiya ce kawai, wato ni'ima ce kawai ta Allah. Zaɓi ne ya zaɓe ka.
Allah.
Idan ƙasa ce mutum miliyan 100, 200 ko sama da 200, sai a ce kai ne shugabansu gaba ɗayansu, ƙarfi ka fi su?
Ina.
Buɗe ido ko kuɗi, ilimi ko kuma wani abu? To waɗannan mutane abin da ke kanka shine ka musu adalci. Shine godiya ma Allah. Mun sha karanta kissar Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam, zakaran gwajin dafi wajen shugabanci na adalci.
Allah.
Domin shi kujerar da ya hau ta mulki da kansa ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, ya ce Allah kar ka sake ba mu wani dama irin wannan damar akan mulki.
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
Qala rabbi, Annabi Suleiman ya ce ya Ubangiji, habli mulkan, qala rabbi gafirli, Ubangiji ka gafarta mini, wa habli mulkan, Allah ka bani wani irin mulki, la yanbaghi li ahadin min ba'di, wanda wani bayana ba zai dace ya hau kan irin wannan kujerar ba.
Allah.
Shi Annabi Suleiman ran da aka rantsar da shi, domin shi ba zaɓe aka yi ci ba, babansa ya gada.
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين.
Allah ya ce wa waritha Sulaimanu Dawud, Annabi Suleiman ya gaji babansa Annabi Dauda. Ran da aka rantsar da shi ba ana jawabi wa ƙasa baki ɗaya ba, wa kala sai ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ullimna mantiqa tsairi, Allah ya sanar da mu maganar tsuntsaye. Da ka samu yau gwamna ne a cikin jiharsa yana da ƙabilu daban-daban kamar guda 30, banda yarensa ba yaren wata ƙabila da yake ji.
Allahu Akbar.
Shugaba ne za ka samu na mulkan ƙasa, a ƙasar akwai ƙabilu daban-daban sun fi 200, amma wata yaren da yake ji duk ƙasan bai wuce guda uku ba. Jama'a mun fahimta? Annabi Suleiman ya ce to ba mutane ba, mu tsuntsaye in sun yi magana Allah ya ba mu dama mu ci.
Allahu Akbar.
Saboda haka inda za a je a yi satar akuya ko satan kaza, a zo da wadda ya yi satan kazan, Annabi Suleiman zai tambaya wa ya sace ki, ta nuna shi. Ullimna mantika tsairi, an sanar da mu maganan tsuntsaye. Sai ya ce wa utina min kulli shay'in, an ba mu duk abin da mulki ke buƙata, duk abin da kasan mulki na buƙata, Annabi Suleiman ya ce an ba mu. Ku ji, sai ce inna hadha lahuwal fadlul mubin. Wannan falala ce babba da Allah ya mana. Shi mai mulki in ya san addini, kullum mulkin yana mai da shi ne zuwa ga Allah. Wa utina min kulli shay'in, ya ce an ba mu komai, duk abin da mulki ke gudana, ya ce muna da shi. Kaji lafazinsa ya fara mai da al'amarin mulkin zuwa ga Allah. To godiya ma Allah da shugaba zai yi shine yayi adalci ma waɗanda yake shugabantansu. Shi fa Annabi Suleiman, dukiyar gwamnati, dukiyar gwamnati, Allah ya ce fasakkarna lahu riha.
فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب.
Allah ya ce fasakkarna lahu riha, mun hore ma Annabi Sulaimanu iska da za ta dinga ɗaukansa tana kai shi duk inda yake buƙata, ruha'an, slowly, haisu asa, bi ma'ana haisu arada, duk inda yake so. Sai ya ce
والشياطين كل بناء وغواص.
Wa shayatin, ga kuma shaidanu, jinnu jinnu, kulla banna'in, duk wani jinnu magini, injiniya, Allah ya ajiye a fadar Annabi Suleiman. In za a yi ginin da ake so a yi, duk girman ginin, idan aka tashi kafin a yi sallar magariba an gama ginin. Kulla banna'in wa gawas, da masu nutso a cikin ruwa, a ɗebo zinare, a ɗebo lu'u-lu'u, a ɗebo arziki a cikin ruwa. Su ba fetur suke sayarwa kafin a yi budget tukunna a zo a yi aiki ba. In ana son kuɗi, ga aljanu masu ɗebo kuɗi a cikin ruwa. Wa akarina mukarranina fil asfad.
وآخرين مقرنين في الأصفاد.
Wa akarina mukarranina fil asfad. Allah ce ga waɗansu shaidanun kuma jinnu jinnu masu taurin kai, wadda suka yi laifi an sa musu hankon, an zuba su a sel. Akwai yanzu shugaban da ya sai sa aljani a sel? Babu. Mulki yayi ko bai ba? Sai Allah ya ce
هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب.
Hadha ata'una. Allah ya ce ma Annabi Suleiman, wannan duka baiwar mu ne, kyautar mu ne, da gwamnatin, da dukiyar gwamnatin, da wannan ƙarfin mulki da aka baka, famnun. Allah ya ce ka yi alheri wa mutane, ka ɗebi abin da kake so, ka taimaki wadda za ka taimaka, a ɗauki dukiyar a yi aiki wa jama'a. Au amsik, in ka ga dama ka cinye kuɗin gwamnatin, bigairi hisab. Allah ce ba da a yi hisabi a kai ba. Amma wallahi Annabi Suleiman yana kan hanya ana aikin hanya ya mutu. Ba a ofis Annabi Suleiman ya mutu ba, ba a gida Annabi Suleiman ya mutu ba. Randa yana tsaye, jinnu suna aiki, ana buga aiki, a nan inda yake tsaye, a nan ya mutu. Falamma qadaina alaihi al-maut.
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته، فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Falamma qadaina alaihi al-maut, Allah ya ce lokacin da muka zartas da mutuwa akan Annabi Suleiman, ma dallahum ala mautihi, ba abin da ya nusar da jinnu cewa Annabi Suleiman ya mutu, illa dabbatul ardi, sai gara, ta akulu min sa'ata, da ta ci sandarsa tukunne ya faɗi. Ya dogara a jikin sandan yana kallon su ana buga aiki, sai Allah ya ɗauki ransa. Ba su tashi gane ya rasu ba sai da gara ta ci sandan ya faɗi. Falamma karra, lokacin da ya faɗi a ƙasa, ta bayyana tiljinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labathu, law ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil azab al-muhin. Sai ya bayyana ma jinnu, inda jinnu sun san gaibi da ba su yi ta buga aiki yana tsaye ba, ai da sun gane ya mutu.
Wannan shine misali na shugabanci. Shi Ƙur'ani Allah ya ce mishi famnun, a yi aiki wa jama'a, au amsik, ko a riƙe kuɗin, sai ya yi famnun. Su kuma an ce musu famnun, suka yi amsik. Haka ne, haka ne. Ka dinga kallon yau yadda ake mulki. Mutum ne normal mutum, kun san shi a cikin anguwa ko a gari, yana yawo da sauransu. Wani kuɗin da zai yi takarar sai da aka taimake shi yayi. Daga lokacin da ya zama shugaba ko jagora, abokin ɗansa ma ya yi kuɗi, kawar matarsa ma ta yi kuɗi, yayansa ya yi kuɗi, 'ya'yan yayansa sun yi kuɗi, abokansa sun yi kuɗi, na kusa da shi duka sun yi kuɗi da kuɗin al'umma.
Allah ya sa su gyara.
Jama'a, mun fahimta? Wata rana Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam yana fadarsa, bayan leta da ya aika ma wannan mata da take mulkan Saba, waɗansu suna ce sunanta Bilkis, ta zo ta musulunta da ita da jama'arta. Lokacin da suka taso za su zo su musulunta, sun yi dab da shiga fadar Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Annabi Suleiman sai ya kalli fadarsa.
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر.
Alƙur'ani. A ashkur am akfur.
ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Kala Annabi Suleiman da ya kalli fadar sai ya ce ya ayyuhal mala'u, ya ku jama'ata, ayyukum ya atini bi arshiha, waye zai je ya zo mun da gadon matan nan? Ba ku ji ana ta Balkisu mai gadon zinari ba? To tana da wannan gadon. Dama Alhuda huda ya ba ma Annabi Suleiman labari, walaha arshin azim. Ayyukum ya atini bi arshiha, wane ne zai zo mun da gadontan qabla an ya'tuni muslimin, kafin su zo suna musulmai. Gadon na Saba'i, su kuma suna can wajen Farisa. Ayyukum ya atini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin, waye zai zo mun da gadon kafin su zo suna masu miƙa wuya? Qala Sham, shi yana Sham, gadon na Saba'i. Ana zaune ne a majalisin, ya cewa zai je ɗauko gadon kafin su iso, ita kuma misali sun kusa inkir. Kala ifiritun min aljinni, sai ifiritu wadda shi jinnu ne sai ya ce ana atika bihi qabla an taquma min maqamika, zan iya zuwa maka da gadon kafin ka tashi daga majalisinka. Annabi Sulaiman ya ce to ai in an kai tashi kuma za su iso kafin a kawo gado. Wa qala alladhi indahu ilmun min alkitab, sai wani a fadar wadda Allah ya bashi ilimin littafi sai ya ce ma Annabi Suleiman ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka, zan ɗauko gadon kafin ka kyafta ido. Annabi Suleiman ya ce mishi kyafta ido, ya ce kyafta ido, kyafta ido, ya ce kyafta ido. Annabi Suleiman sai ya kyafta ido sai ya buɗe, yana budewa sai ga gadon a gaban shi. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu, lokacin da Annabi Suleiman ya ga ganan gadon tabbaci a gabansa, kala sai ya ce hadha min fadli rabbi, ya ce wannan falalar Ubangiji na ne. Kaga mai mulki mai addini kenan. Yanzu wani ne ya samu wannan fawan, kowa sai ya taka, ya zagi uban kowa, ya taka kowa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne.
To shi mai mulki in ya san Allah, ya san gadon kujeran ɗani aka bashi.
Allahu Akbar.
Ɗani aka bashi. Zai sauka ko bai sauka ba? Zai sauka. Saboda haka zai yi ƙoƙari ya ci jarrabawar da ya samu dama a kanta. Haza min fadli rabbi, ya ce wannan falala ce ta Ubangiji na, liyabluwani, kuma Allah ya ban wannan daman ne don ya gwada ni. Kun ji abin da Annabi Sulaiman ce? Liyabluwani, don ya gwada ni. A ashkur am akfur, zan yi godiya ko zan butulce? Ya ce wannan daman da Allah ya ban, ina mulki, ga mutane, ga aljanu, ga tsuntsaye, ga sauran dabbobi, ga su ifiritu ma dawakin aljan. Annabi Suleiman ya ce ba buɗe ido na ba ne, ba kuɗi na ba ne, ba ƙarfi na ba ne. Ya ce falala ce ta Ubangiji, kuma ya mun wannan falalar ne don ya jarraba ni. A ashkur am akfur, zan gode ko zan butulce? Wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsi, wanda yayi godiya yayi godiya wa kansa. Wa man kafara fa inna rabbi ganiyun karim, wanda kuma ya butulce ma Allah ya kafirce, to Ubangiji na mawadaci ne mai karamci. Jama'a mun fahimta? Ai a nan cikin kissar a suratul Naml akwai lokacin da Annabi Suleiman ya fita wani rangadi, sai suka yi kicibis da wani ramin tururuwa.
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Fatabassama dahikan min qawliha.
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Hatta idza atau ala wadin namli, domin rundunar tana nan, wa hushira li Sulaimana junuduhu min aljinni wal insi wat tayri fa hum yuzaun. An tara ma Annabi Sulaiman duk rundunoninsa, mutane, aljanu, tsuntsaye, ga sunan sahu sahu, waɗannan su wuce, waɗannan su wuce. Ana cikin tafiya hatta idza atau ala wadin naml, har sai suka iso wani ramin tururuwa. To akwai shugabansu, qalat namlatun, sai ita wannan shugaban wa'annan tururuwaye sai ta ce ya ayyuhan namli, ya ku jama'a ta tururuwa, udkhulu masakinikum, kowa ya wuce ya shiga gida, la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yashkurun. Kar Sulaimanu da rundunoninsa su zo su tattaka ku su farfasa ku, ba su san ma sun kakkashe ku ba. Wannan tururuwan ta cancanci wannan shugabancin ko ba ta cancanta?
Allahu Akbar.
Ta cancanta.
Ta cancanta. Da ta ga haɗari haɗari akan jama'arta, ya ayyuhan nam, ta ce ya ku tururuwaye. Kenan kaga ita dama tana lura da tururuwanta ne, domin su ba su gani ba, ita ta gane musu. Kenan kaga yadda Annabi ya ce kowane mai mulki mai kiwo ne, ita tana kiwon kar wani abu ya far musu. Tana jin ɗuriyar rundunar Annabi Suleiman, ta ce ya ayyuhan naml udkhulu masakinakum, ku shiga cikin gidajen ku, ramukanku, la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Kar Sulaiman da rundunarsa su zo su tattaka ku ba su sani ba. Wannan shugaban sun ta dace ko bata dace ba? To yanzu shugaban ne zai tattaka su. Haka Annabi ya ce wal amir ra'in wal amir alladhi ala nasi ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Shugaba da yake kan mutane yake mulkan su, mai kiwo ne akan su, za a tambaye shi akan kiwon. Jama'a mun fahimta? Idan ya saci dukiyarsu, ya tattaka su ko bai tattaka su ba? Ya tattaka su. Kuma ka duba shugabanci irin na musulunci, irin na adalci. Shi fa shugaba idan ya zama shugaba, duk risk da ya taso wa mutane, mutanensa, yadda kaga tururuwan nan, Shine mutum na ƙarshe a wajen guduwa. Jama'a, mun fahimta? Yanzu ba ga yara a primary school ba? To bai kamata headmaster ya tafi gida ba sai ya ga yaran nan duk sun tafi gidansu, tunda amana aka kawo mishi yaran nan. Saboda haka zai tsaya, in tare hanya ne motoci su wuce, kafin yaran su wuce zai sa a tsare yaransa duka. 'yan makaranta mai shekara 7, 8, 9, 10 ga sun watse sun tafi tukunna, sai ya hau mashin ɗinsa ko mota ya tafi. Amma ba shugaba ba ne shi ya fara gudu. Jama'a, mun fahimta? Wannan shi ne. Ka dubi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da Makka ta ɗauki zafi, ake azabtar da su, ake kashe na kashewa, da ya tashi tura sahabban hijira sai ya ce, ku ku tafi Habasha, ku je ku zauna, mu za mu zauna a Makka mu yi dawo. Ba shi ya tafi Habashan ya zauna, su kuma talakawansa suna Makka ba. Su ya tura suka tafi Habasha, shi yana Makka. Kun fahimta da kyau? Wannan shine shugabanci. Ka duba Annabi Lut alaihi salatu wasalam, lokacin da Allah ya yi umarni zai halakar da alƙaryan, amma sai ya ce ma Annabi Lut, a wajen fita garin kai ne na ƙarshe, fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, sai ya ce wattabi adbarahum.
فأسر بأهلك من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون.
Allah ya ce fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli, ka kwashe duk jama'arka da suka yi imani ku fice cikin dare. Allah sai ya ce mishi wattabi adbarahum, ka tsaya a baya, su a gaba, kar ka shiga gaba ka bar su a baya. Lokacin da za a fitan, shugaban shine a baya yana kallon jama'arsa kar wani abu ya taso musu. Jama'a, mun fahimta? To amma ku kalli shugabanninmu ne yanzu, duk wata barazana shi yana gudu, duk inda zai je a jirgin sama ya bar talakawansa ana tsine su akan kwalta. Haka ne ko ba haka ba? Shi bai shiga mota ba balle a kama shi, ɗansa bai shiga mota ba balle a kama shi, matarsa ba za ta shiga mota ba balle a kama su, ƙannansa ba za su shiga mota ba balle a yi kidnapping ɗinsu. Komai su ta jirgin sama da su bi. Ku kuma da kuka zaɓe su kuka kaɗa musu kuri'a, kuna bin kwalta ana tsince ku. Haka ne ko ba haka ba? To amma dai matsalar malam, matsalar ai za a je gaban Allah. Da wadda ya bi kwalta da wadda ya bi jirgin sama, ai duk da su mutu. Duk da su mutu. To mafi muni, mafi muni shine kowane shugaba ya tuna haɗuwansa da Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan adalcin, wannan adalcin, wannan adalcin shine kayi godiya ma Allah. Amma lokacin da aka ce dukiyar al'umma za ta salwanta a hannunka, ko kana ganin maɓarnata suna ɓarna da dukiyar al'umma, ko kana ganin rayukan al'umma, wata mata da aka sace ɗanta, aka yi kidnapping ɗinta, aka je ana hira da ita, tana kuka tana shishiƙa, ‘ya'yanta biyu aka ɗauka a wannan matar, kuma ta yi awa kusan 7 a wajen jefa kuri'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda haka yanzu an sace 'ya'yanta, ita ya shafa. Duk waɗannan rayuka da ake kashewa, wallahi tallahi ba shugaban da ba za a tsaye da shi a cikinsu a tambaye shi wannan ran ba.
Inna lillahi wa
Wallahi ba wanda ba za a tsaye da shi a tambaye shi wannan ran ba. Annabi ya ce innaha amana, innaha amana. Shugabanci amana ne. Duk da kake ji a ce jiha kaza tana da mutum miliyan kaza, idan jihar gwamna mutum miliyan 10 ne, duk miliyan 10 nan, na rantse da Allah ba mutum ɗaya da ba za a mai tambaya a kansa ba ranar alkiyama. Idan shugaba ne da ya mulki mutum 100 ko 200, gaba ɗaya 200 nan ba wanda ba za a tambaye shi ba. Sai da Umar ya je yana yin kwalbati a cikin jeji, labi-labi na dabbobi. Aka ce ranka ya daɗe har jeji, ce idan tinkiya ta zo tsallake wannan rafin ta faɗa, Allah zai tsira ni ya tambaye ni ranar alkiyama. Ba abin burgewa ka shiga babbar mota Ga talakan da kake shugabantansa a hannun 'yan kidnapping, ba burgewa, ba burgewa. Annabi ya ce lai wadanna rajulun annahu law karra min indi thurayya wa annahu lam yali min amrin nas shay'a. Duk wani shugaba da ya mulki, idan aka fara hisabi wa shugabanni, wani daga cikinsu zai ce zai yi burin ina ma da ya rikito ne daga sama inda tauraron Surayya yake ya faɗo duniya, da ya fi mishi sauƙi akan mulkan mutane da ya yi. Su ai suna ganin kamar abin burgewa ne. To wannan shine godiya ma Allah. Kaji Annabi Suleiman da ya ji wannan maganan tururuwar, fatabassama dahikan min qawliha, sai yayi murmushi, sai yayi dariya. Qala rabbi, sai ya ce ya Ubangiji, auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Allah ka kintsa mun waɗansu kalmomi, Allah ka mun ilhama da kalmomin da zan yi godiya gare ka Allah. Wa ala walidai, na yi godiya akan goma ta arziki da kama iyayena Allah. Wa an a'mala salihan, Allah in samu in ci gaba da aiki mai kyau. Wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin, ka shigar da ni cikin rahamarka Allah, ka shigar da ni da rahamarka cikin bayinka salihai. To duk wannan misali, idan aka zo kuma maganan shugaba na ja'irci wadda yake Allah, Fir'auna. Shi kuma Fir'auna, in yau aka samu shugaban ƙasa, shugaban ƙasan ko sabon albashi aka mishi aka ce yayi iskancin, Fir'auna bai sai ba. Shi fa Fir'auna yakan sa hannu rana ɗaya, rana ɗaya zai sa hannu ya ce a kashe mutum 1000. Wallahi ko peaceful demonstration ba wanda ya sai tasha tasha. Zai iya ƙirga asibitoci kamar guda 200 ya ce duk ɗan da aka haifa a asibitin a kashe shi. Za a sa mata su zo su yi rijista da hannunsu, na samu ciki yau, ciki na wata 2 ko wata 3, ki kai kanki. In an kama ki da cikin baki yi rijista ba, za a kashe ki, a kashe ɗan. Ke za ki yi rijista, in lokacin aihuwa yake je, in kika aihu, in ɗa namiji ne a yanka shi. Kuma duk ƙasan ba a taɓa mishi zanga-zanga ba.
Ya kenan.
Mulki yayi.
Ta.
To duk wannan misalsalu ne. Saboda haka abin da muke karantawa, in mun ji mun kyautata, mun kyautata ma kanmu. In ba mu kyautata ba, mu muka yi mummunan jafa'i wa kanmu. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya ce mu dai mun nuna ma ɗan adam hanyar shari'a, in ya ga dama ya yi godiya ya bi hanyar, wa imma kafura, in ya ga dama ya butulce ya kafirce. To jama'a, sai mu kwana nan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allah ya saka.